Hakika ita soyayya wata aba ce wacce ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma. Sannan kuma babban burin duk wasu masoya na gari bai wuce su ga sun yi aure sun raye sunnan manzon tsira. To wannan haka yake. A ranar Asabar nan da ta gabata, wanda ita ce 13 na watan 1 shekara ta 2024, aka ɗaura auren wasu masoya 'ya'yan dangi, Malam Salisu Usman Kandarawa da amaryarsa Malama Aisha ta Muktar Aliyu, wacce aka fi sani da Amira. An ɗaura wannan auren ne a masallacin Malam Ahmadu da ke layin Biliya a Rigasa Kaduna, auren da ya samu halartar al'umma da dama. Ga kaɗan daga cikin yadda ɗaurin auren ya wakana.
Ni ne Salisu Yusuf. Muna neman izini na ɗaurin aure. Na zo wakiltar Salisu Usman Abubakar Kandarawa. Abubakar Kandarawa. Eh, ɗaurin auren yarsa Aisha. Eh, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. 130. Eh, ya biya.
A sunana Nuhu Aminu Bamalli, Jarman Kudin Zazzau. Ni ne waliyin Aishatu. Na aure da ita ga Salisu a bisa kan sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a bisa kan sadaki naira 130,000.
Wuce wakilci zan kai mashi insha Allahu.
To mu shaidu ne, da haka jama'a mu shaida Salisu Usman Kandarawa shine yake neman auren Aisha a wurin mai martaba Alhaji Aminu Nuhu Jarman Kudu. Don haka shi ango bai samu zuwa ba, ya turo Salisu Yusuf don ya karɓa masa. Waliyinta mai martaba Alhaji Aminu ya ba da aure ko ya ɗaura aure ga Salisu Usman Kandara a bisa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bisa sadaki naira 130,000. Salisu Usman Kandarawa ya biya wannan sadakin naqdan. Jama'a mu shaida aure tsakaninsu. Jama'a mu shaida aure tsakaninsu. Allah ya samu wannan aure albarka. Allah ya samu wannan aure albarka. Allah ya kauda shedan tsakaninsu. Allah ya kauda shedan tsakaninsu. Allah ya azurta su zuriya mai albarka. Mu da muka shaida, Allah ka sa mun shaida alkhairi. Masu neman aure ba su samu ba, Allah ka haɗa kowa da kininsa na alkhairi. Mu kuma wanda Allah ya ba mu, Allah ya ba mu ikon riƙewa. Da haka akwai sako da za a faɗa masa cewa shi aure ibada ne kuma sunnar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin wasiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi na ƙarshen rayuwarsa. Ya ce usikum, ina muku wasilci, Allah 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 fi nisa'ikum, ina haɗa ku da Allah, ina haɗa ku da Allah, ina haɗa ku da Allah dangane da matanku, domin su bayi ne masu rauni, aka ba ku amana, aka halalta muku al'auransu da kalmar la ilaha illallah. Da aka mu ji tsoron Allah a isar masa da wannan saƙo. Ita kuma a faɗa mata mai martaba cewa ta yi biyayya, ta ji tsoron Allah, ta sani cewa wannan auren amana ne.
Duk wanda suka zo nan na kusa da na nesa, Allah ka mai da kowa gida lafiya. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka zannar da mu lafiya. Allahumma inna nas'aluka afwa al-afiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka mu'afatan fid dunya wal akhirah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Bayan kammala ɗaurin aure, mun keɓe maɗaurin wannan aure Alhaji Nuhu Aminu Bamalli, Jarman Kudin Zazzau, wanda ya nuna farin cikinsa musamman game da wannan aure da ya ba da.
To alhamdulillah, shawara da ita ce a zauna lafiya, kamar yadda Bahaushe yake cewa a ji a ƙi ji, a gani a ƙi gani. A yadda rayuwa take yanzu sai a hankali, kowa san yadda rayuwa take yanzu, to sai su yi haƙuri da juna. Kuma kamar kullum yadda nake magana, wannan da tamu tana kawo a mutuwar aure da yawa. Ita kata sa ido akan wayan mijinta, shi ma kai sa ido akan wayarta. Ba wai rashin yadda ba ce yake sawa, amma dai a yi ƙoƙari ya zama na cewa a yadda da juna. Idan aka yadda da juna, to insha Allah za a zauna lafiya. Ina musu fatan cewa yadda aka haɗa wannan aure lafiya yau, Allah ya sa cewa har muddin rai.
To daga bisani ne kuma muka keɓe wasu daga cikin waɗanda suka halarci ɗaurin aure, inda muka ji ta bakinsu.
Sunana Alhaji Yusuf Ɗan Keki. Allah alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya sanya alheri. Allah ya bada zaman lafiya. Allah ya shirya da mu da su gaba ɗaya.
Ismail Idris Al-Fullati. A wannan aure alhamdulillah muna masu fata alkhairi, fata Allah ya sa albarka.
Yadda ake tunanin shi, al'umma sun taru sosai, da yake mutum ne mai al'umma. Allah ya masa albarka, ya sa zaman lafiya.
Shehu Umar. To, muna fatan dai alkhairi dai, kuma yayi abu mai kyau, kuma Allah ya sanya albarka a cikin wannan auren. Wayanda suke da nema ba samu ba kuma Ubangiji Allah ya ba su iko su yi. Wayanda kuma Allah ya ba su iko, Allah ya taya su riko.
Abubakar Zakariya, abokina ne ango. Eh, Allah sanya albarka.
Sunana Alhaji Danjuma. Wannan ango a matsayin uba ne a wajena. To ina fatan Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya sa kuma an yi asa.
Sunana Muhammad Tasiu Abdullahi. Irin fatan da zan mata da shi ainihin angonta, wato ina musu fata nagari, ina musu addu'a Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su haƙuri, Allah ya sa alkhairi aka ɗaura.
Sunana Muhammad Muhammad. Mu uban mahaifin yarinya abokinmu ne na kub da kub, so aka yan mu ce a kyawarwa.
To menene addu'anka ga wannan aure?
To addu'ar mu shine Allah sanya alheri, Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya kuma ya ba su zuri'a ɗayyaba.
Sunana Muhammad Jamil Yakubu Dan Kura. Gaskiya ina fatan alkhairi mutuƙa, kuma wannan aure tamkas yadda na haifa ne, domin tare muka taso. Lokaci Iran aure na da nashi bai wuce shekara ɗaya. Kuma ina da yara kaman sa'o'inta ɗaya. Ina musu fatan Allah ya zauna da su lafiya, Allah ya ba da zuriya ɗayi ba.
To daga nan ne kuma muka garzaya ɓangaren gidan amarya, inda muka iske an shirya wani gagarumin walima domin murnan wannan aure da aka ɗaura. Bayan mun ci, mun sha, mun yi hani'an, muka keɓe wasu daga cikin ɓangaren dangin wannan amarya, inda muka ji ta bakinsu musamman game da wannan aure da aka ɗaura.
Hauwa'u, ni yaya uwa amarya ce. Ina musu fatan alkhairi, Allah ba da zaman lafiya.
Sunana Asma'u, ina mata fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya.
Sunana Sadiya Salisu. To Allah sanya alkhairi, Allah sa a ci gwamma da aka.
Hadiza, na ya nuna godiya wa Allah da Allah ya nuna mana wannan auren kuma ya kai mu lokacin ganinsa.
Suna na Fatima, wannan amarya dai halaka na da ita ‘yata ce. A na fatan alheri, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode ma Allah da ya kawo mu wannan biki ya mai da mu gida lafiya.
Suna na Hauwa'u. Eh, amaryan nan ni kan ina bakin ciki ne da auren, shi yasa na kaga nake cijewa.
Wannan dai ya nuna ke kaka ce. To cikin ikon Allah iya ganos an ɗaura auren nan, ya kike ji a matsayin ki na kaka?
Ubangijin Allah ya sanya alheri. Ya Allah Ubangiji, yanda muka zo wannan biki da lafiyar mu, Allah ya mai da mu gida lafiya. Kuma Allah Ubangiji ya saba zama a tsakaninsu duniya da lahira.
Sunana Hafs, ni ya kanwata ce. Gaskiya ina fatan alkhairi, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Allah ya sanya alkhairi. Allah ya fito mu da yan baya.
To ina mata fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya sa an ɗaura auren nan lafiya, Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ya ba da zuri'a ta gari.
A gani sunana Hajiya Hafsatu.
Dan Hafsa, mijin Hafsa, baban Hafsa.
Gaba ɗaya.
Kuma kanin Hafsa. Amma cikin ikon Allah dai gashi an ɗaura auren nan.
Alhamdulillah.
Wani fata alkhairi zaki yi?
Ni yau da nake wa Allah godiya, ta rabu da mijina ta tsallake, na ji daɗi ne wa Allah godiya. Tunda ba a kai ta ta ishe min ba ko? Ta ƙwace min na tsoho, to lafiya lau, alhamdulillah.
Sunana Sulaiman Lawal.
Menene alakanka da wannan amarya?
Wannan amarya kanwa take a gurina. Gaskiya ina jin farin ciki sosai a cikin raina, kuma wannan yarinya ta aure, Allah ya ba su zaman lafiya.
Samilu Ali, sunana Alhaji Kabiru Ali. Mun dai gode ma Allah da Allah ya kawo mu wannan rana da aka yi wannan biki na Amira. Yawa, abin fatan da zan musu shine Allah ba su zaman lafiya, kuma Allah saka ma iyayensu da alheri.
Sunana Muhammad Awal Awal. Muna fatan Ubangiji Allah ya sanya albarka ciki, ya zaunar da su lafiya da dukkan aurarrakin da aka yi na al'ummar musulmi baki ɗaya.
Sunana Abubakar Hashim, dan masanin makerar Rigasa. To fatan alkhairin da za mu yi shine Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ya ba da zuri'a ɗaya ba, kuma a irin tarbiyyar da muka bata muna fatan ta je ta yi amfani da shi kamar yadda ya dace, yadda ta ga ana zaune da mahaifiyarta lafiya, ba wani takin hankali, ba wasu maganganu wanda ba su da daɗi a gida wanda bai kamata ba. To muna so ta yi koyi da wannan tarbiyya da muka bata.
Abdullah Bakar. To muna fatan alkhairi duk wanda suka zo na nesa na kusa, muna musu fatan alkhairi, Allah ya mai da su gida lafiya.
Sunana Khadija Adam.
Menene alakanki da iyayen wannan amarya?
Alaƙa ta ɗalibanmu ne, 'yar uwanmu ce.
To cikin ikon Allah an ɗaura auren nan.
To muna fatan Ubangiji Allah ya sa albarka a cikin wannan aure da aka yi.
Umma Shu'aibu. Ta alaƙa ta dai mahaifiyarta ɗaliban mu ce, mun zauna shekara da shekaru ba mu taɓa samun wata matsala da mahaifiyarta ba. Gaskiya.
To wanne fata alkhairi za ku yi?
To alhamdulillah, mun gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya kama wannan lokaci. Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi. Allah ya kaɗa fitina, Allah ya saba halayensu da mai gidanta. Kuma Allah ya bata ikon biyayya a gare shi, abin da ya ce a yi a yi, wanda ya ce a bari a bari. Allah ya bata ikon zama lafiya da abokiyar.
Sunana Zainab Muhammad. Kai, gaskiya muna cike da murna, muna cike da kuma godiya, muna gode wa Ubangiji da Allah ya nuna mana wannan rana mai cike da tarin tarihi da kuma albarka. Muna fata Ubangiji Allah inda muka zo lafiya, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Sa'adatu Sha'aibu. Mun gode ma Allah sosai da ya nuna mana wannan rana, ranar farin cikin mun aurar da ɗiyanmu, jikanmu, domin uwata ɗalibanmu ce. Lafiya lau, Allah ya sa mu abin albarka.
Na Saudatu Sha'aibu. To alhamdulillah, mun gode ma Allah, Ubangiji Allah ya sa abokiyan shi abokiyan arzikin shi ne.
To Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya sanya alkhairi.
Asma'u Suleiman. Allah Ubangiji ya sanya alkhairi a cikin wannan aure, Allah ya zaunar da ita lafiya, Allah ya kaɗe mana fitina.
To wannan aure dai yanda muka zo taron biki, Allah ya sa mu gana suna haka. Allah ya sanya alkhairi, Allah ya bada zuri'a ɗaya ba.
Ya suna na Ummi, Allah ya sa mu auren albarka, Allah ya ba su zuri'a ɗaya ba.
Hawwa'u.
To sa mu auren albarka.
To Allah sanya alheri, Allah ba su zaman lafiya. Allah ya sa a ce gwanda da aka yi.
Sunana Barakata Awwal Rabi. Masha Allah. Ina murna sosai, Allah ya sanya alkhairi. Allah ya zauna mana da su lafiya. Allah ya sa alkhairi a ciki. Allah ya sa alkhairi aka kulla.
To Maryam, menene alaƙar ki da mai auren nan?
Yata ce.
Yata ce.
To wani fata alkhairi zaki?
Allah ya ba ta zaman lafiya, Allah ya sa albarka a auren su.
Sunana Khadija. Ina mata fata alkhairi, Allah ba ta zaman lafiya, su zauna lafiya. Allah ya ba da zuri'a na gari, su ƴan baya Allah ya ba su mazaje na gari.
Sunana Saudatu. Ni yaya amarya ce Amira. Ina farin ciki da Allah ya kawo ni wannan rana ta auren Amira. Allah sanya alkhairi. Allah ya nuna ma 'yan baya su ma nasu waɗanda ba su samu mijin aure ba, Allah ya ba su.
Ya sunanki?
Sunana Fatima Muhammad. To alhamdulillah, muna ma kowa da kowa fata alkhairi wanda suka zo su taya mu wannan murna. Ita kuma amarya muna fata Allah ba ta zaman lafiya da mijinta.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, sunana Hajiya Jamila mai dambun nama. Ni uwa amarya ce, saboda baban amaryar yayana ne.
An ɗaura auren nan, akwai fata alkhairin da ku da shi?
Masha Allah, muna musu fatan alkhairi. Muna munna, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su zuri'a ɗaya ba.
To daga bisani muka keɓe ɓangaren ƙawayen amarya, waɗanda su ma a nasu ɓangaren sun nuna farin cikinsu musamman na ganin wannan rana da aka ɗaura auren ɗaya daga cikin ƙawayensu.
Ina mata fatan alkhairi, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba da zuri'a ɗaya ba.
Fatima Awwal, to ina musu fatan alkhairi, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Allah ya nuna mana na 'yan baya haka, Allah ya kaɗe fitina.
Sunana Maryam Muhammad. Gaskiya kam abinda zan iya faɗi, ina mata fatan alkhairi, Allah ya bata zaman lafiya, mu kuma 'yan baya Allah ya kawo mana mazaje na gari.
Sunana Maryam M Umar. Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya, ya kawo musu zuri'a na gari.
Sunana Yusuf Mika'il. An yi zaman lafiya kuma an yi zaman mutunci, ga yau ya ƙara haɗa mu da abokai da 'yan classmate duka gabaki ɗaya, yau ne aurenta. Ina mata fatan alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya.
Sunana Khadija. Eh, ni ƙawarta ce. Gaskiya ina jin daɗi kamar kai, ina jin daɗi dai, like ban ma san yadda zan bayyana maganan ba, kuma ma muna addu'an Allah ya kai mu namu, kuma Allah ya ba su zaman lafiya.
Sunana Abubakar Sadiq Idris. Ina wa wannan biki fatan alheri, ina roƙon Allah, Allah ya sanya albarka a ciki, Allah kuma ya bada zuriya ɗaya ba.
Sunana Aisha Zubairu. Ina fata Allah ya ba su zaman lafiya.
Sunana Usaina. Ƙawata ce. Farin ciki idamuwa kowa, kuma fatan Allah ya kawo mai miji na gari. Kamar dai ga mu nan mu ma dai da bamu samu mun shiga ba.
Khadija Suleiman. Gaskiya ina murna, ina mata farin ciki.
Da fatan ne?
Da fatan Allah ya ba su zaman lafiya.
Sunana Fatima Umar. Ina taya su murna.
Kuma ina fatan Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya kaɗa fitina.
Sunana Aisha Bashir. Ina musu fatan alkhairi, Allah ya zaunar da su lafiya.
To daga bisani mun yi nasarar zantawa da ango da amarya waɗanda suka nuna farin cikinsu musamman na ganin wannan rana da aka ɗaura aurensu.
Sunana Aisha Muktar Aliyu. Tabbas ina farin ciki da wannan rana. Kuma ina ma 'yan uwa da abokan arziki godiya sosai, kuma ya mai da su gida lafiya.
Iyaye su suka jajirce suka baki tarbiyya har kika kai wannan matakin da kin yi sauka kin yi karatu. A yau an ɗaura auren ki wanda zaki rabu da su, me zaki faɗa ma iyayen?
Ba abin da zan faɗa musu sai dai Allah ya saka musu da alkhairi. Ni ma ya bani ikon yi musu abin da ya fi wanda suka mu.
Shi mijinki da za ku sake sabon rayuwa da shi, menene babban burin?
Burina na ga mun zauna lafiya da shi, ya kuma Allah ya sa na zamanto mai haƙuri.
Sunana Muhammad Salisu Usman Abubakar Kandara.
Muhammad Salisu, duk wanda ya kalli fuskanka akwai annuri da annashuwa, wannan ya nuna cewa kai ne ango wanda a yau aka ɗaura aurensa. Ya kake ji a wannan rana?
Eh to, gaskiya ba mu ce sai dai godiya ga Allah da yana ƙara nuna mana rana ta biyu. Fatan da nake ma kowa, duk wanda ya zo daga nesa da na kusa, ina roƙon Allah, Allah ko mai da kowa gidansa lafiya. Duk wanda ya zo daga nesa da gidan Allah, Allah saba, na gode, Allah saka alkhairi.
Menene babban burinka da wannan zan kaɗai da amarya taka?
To, wannan bayan zan ba da wani amsa ba sai zuwa anjima insha Allah.
To daga ƙarshe ne kuma muka keɓe iyayen amarya waɗanda suka nuna farin cikinsu musamman na ganin wannan rana da suka ɗaura auren ɗaya daga cikin 'ya'yansu.
Sunana Halima. Ina fata Allah ya sanya alheri, Allah ya ba su zaman lafiya, kuma Allah ya ba ta ikon haƙuri. Haƙuri da dangana da duk abin da ta ji ta dinga kau da ido. Allah ya sanya alheri.
Sunana Muktar Aliyu Mai Katako, kasuwar Fanteka. Wannan rana dai ba abin da zan iya cewa sai dai in ce Allah ya nuna mana lokacin da ake neman, lokacin da ake sa da a ce uba ya rabu da 'yarsa. Cikin hikima na Allah da ikon shi, yau ya ba mu dama 13 ga watan 1 2024. Yana daga cikin ranar da ba zan manta da shi ba. Yana daga cikin ranar da na aurar da babban 'yata, ita ce Aisha Muktar Aliyu, wanda alhamdulillahi mun ba ma yarinyar mu tarbiyya bakin gwargwado. Kuma in ka duba yanayin wajen da yanayin activities ɗin da aka yi, za ga activities ne na hankali, ba a yi rashin hankali a ciki ba. Wani kiɗe-kiɗe da raye-raye daga cikin alamun tarbiyyar da aka ba ma 'ya'ya kenan. Abin da kuma iyaye ya kamata su ma su yi hoɓɓasa don abin da ake so a aure albarka. Duk irin wannan kiɗe-kiɗen da raye-rayen ba abin da yake haifarwa sai matsaloli. Amma idan ka ba ma yarinyar ka tarbiyya, ka ce ba za a yi ba, in ka isa da ita wallahi ba za a yin ba, kuma ba a yin ba. Wannan yana daga cikin ni'ima da muka ƙara gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana, kuma Allah ya ba su lafiya da zama lafiya. Allah ya sa alkhairi, Allah ya sa mun ƙulla alkhairi, Allah ya sa mun ba da alkhairi.
To me za ka faɗa ma waɗanda suka bar abin da suke yi suka zo domin taya ku murnan wannan rana na ɗaurin auren ɗaya daga cikin 'ya'yanka?
To, zan iya ce ma kowa Allah ya saka musu da alkhairi. Jama'a, na ga jama'a iri daban-daban, da manyan mutane da matsakaita da ƙanana, duk babu wanda bai halatta ba. A yau ne na san lallai haƙiƙa mutane, ina tare da mutane, shi zama da mutane ma wani abu ne. Mutane iri daban-daban kuma sun zo, wanda yana daga cikin alfahari da farin ciki kaga al'umma sun halarci wata hidimarka. Ubangiji Allah ya mai da kowa lafiya, Allah ya sa da suka zo lafiya, Allah ya sa su koma gidansu lafiya.
To mu dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ka albarkaci wannan aure, sannan ka kawo zuriya ɗaya ba. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.